Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Sanarwar da mai girma shugaban jam'iyya ike yin ta a nitse, kan wani mutum ya fito da makami, kuma wannan taro ne ake son a yi shi.
Ya kamata ku ɗaura ɗamara ku tashi a tsaye, a gyara a jam'iyya.
Bai kamata a ce yau kai da kai ma ka karɓi wannan kaya kuma a ji ka ɓullato wani ɓangare kana faɗin maganganu.
Babu wani abu da zaka zo ka tsinta a ranar wanda za a ce ɗan siyasa ya mora ko kuma ana kyautatawa.
Idan wannan ya faru ita tabbata mai girma gwamna mutum jam'iyyar ya zube.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wata sabuwa ta kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC ƙasa, inda shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu ya ce an samu badakalar cin hanci da rashawa a zamanin shugabancin riƙon jam'iyyar ƙarƙashin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. Yayin wata ganawa da manema labarai, Sanata Abdullahi Adamu ya ce shigowarsa ofishin APC ya tarar da bashin naira biliyan 7,000 da miliyan 500 da kwamitin riƙon ya ciyo, wanda hakan ya sanya a latilas jam'iyyar ta dakatar da wasu daga cikin daraktocin shelkwatarta. Kuma wannan tashin tashina na zuwa ne a gabar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ya gabatar da wani daftari mai shafuka 80 da ke ɗauke da manufofin da zai aiwatar wa 'yan ƙasa guda takwas, wato dai 8 point agenda. Cikin wancan ƙunshi dai akwai batun tabbatar da tsaron ƙasa da farfado da tattalin arziki da inganta ɓangaren noma da kuma harkokin samar da wutar lantarki. Sauran dai sun haɗar da harkokin samar da ingantaccen mai a ƙasa da kuma iskar gas, sai sha'anin sufuri da kuma samar da ingantaccen ilimi ga Najeriya. Ta cikin wancan daftari dai Bola Tinubu ya kuma ɗauki wasu alƙawura guda 10, wanda cikinsu har da gina sabuwar Najeriya ta hanyar tallafar matasa da ayyuka da kuma bayar da tallafi a ɓangarorin noma da dai sauran abin da ka iya shafar talaka kai tsaye. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya a gobe Asabar Tinubun zai ziyarci jihar Kano domin dai sharar fage, alabashi babban taro na tafi. Gabanin wannan rana dai a nan kanan jam'iyyar APC ce ke ci gaba da motsi, inda ko a wannan rana an jiyo ƙungiyar Ɗan Sarki Media Team ta kai wata ziyara ga takwararta ta ofishin Ɗan Sarki Media Forum, kuma yayin wannan ziyara an jiyo shugaban ƙungiyar Lawan Ahmad Buharin Gwale na gabatar da wasu jawabai.
Na yi farin ciki da wannan ƙungiya mai albarka, duba da yanayin yadda take taka leda fagen siyasa ta jam'iyyar APC a jihar Kano, yadda take kare martaba da mutunci da daga daraja ta shugabanmu, ubanmu, jagoranmu, mai gidanmu, mai gida a siyasar jihar Kano, Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Wannan hakika abu ne mai matuƙar muhimmanci a gurinmu da mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku, mu zo tafiyar mu guda ɗaya ce, ku masoyanmu ne, mu masoyan ku ne, ku masoyan ɗan sarki ne, masoyan ɗan sarki ne. Dukkanin wanda yake son ɗan sarki ni a gurina ɗaya ne ni da shi, duk inda yake, duk inda na gan shi ina mutunta shi, ina girmama shi, ina karrama shi. To gaskiya na jijji labari sosai da sosai na irin mobilizing ɗin shi Honorable Babangida Amanar ɗan sarki, amma daga gurin wasu yara na da wasu local government da nake da su, wasu kuma da za a gan su kuma yan forum ɗin nan ne, su ma duk suna kawo min irin labarin ka jajircewa yadda ka tsaya tsayin daka kake yin abin nan kai da fata gurin taimakon wannan ƙungiya da taimakon ɗan sarki jikan sarki, ganin an kai gaci an samu nasara a wannan jam'iyya tamu mai albarka. To wannan abin ya burge ni, na ce lallai wannan bawan Allah ya kamata mu zo kafa da kafa, mu zo mu gaisa, mu ganna in gan shi, mu sada zumunci, kuma mu kulla amana, mu kulla mu'amala ta siyasa.
Bayan kammala jawabin Lawan Ahmad ne kuma sai shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum, wato ambasada Babangida Amanar Ɗan Sarki, ya yi nasa jawabin.
Dukkaninmu ‘ya'ya ne daga tsatson ɗan sarki jikan sarki da kuma matarsa Maman Alkhairi, domin tun da nake a jihar Kano Ban taɓa ganin mace jajirtacciya ba, matar shugaban jam'iyya da take aiki kai ka ce ita ma shugaban jam'iyya ce. Wannan abin burgewa ne, domin ko challenge ka saka a jihar Kano, wallahi sai ka ci wannan challenge, duk ba a taɓa yi ba. A tsaye take, ina zaki gaisuwa, ina zaki jana'iza, ina zaki dubiyar dan jam'iyya, ina zaki gwagwarmaya, kullum a haka take. Domin ba zan iya manta ba, akwai lokacin da aka yi zaɓen cike gurbi a gama, wallahi billahi lazim ban zaci a gama ta kwana ba, sai na ganta a gama ta kwana da ita da iyalinta gaba ɗaya. Wannan ya dan samun cewa hakikanin shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyyar jiya, shugaban jam'iyyar yau, shugaban jam'iyyar na ƙasa gaba ɗaya, goben Allah ya kai mu da izinin Allah ya sa ya zama jajirtaccen namiji, iyalinsa ma sun zama jajirtacce. Wannan ziyara da ka kawo wannan ofis ta sa na ji daɗi, ka da ƙara min ƙarfin gwiwa, ka da nuna cewa hakikan ka tabbata ɗan tsatsan ɗan sarki, domin ɗan sarki ba rai na masoyi. Wannan shi yasa nace ka tabbata ɗan tsatsan ɗan gidan ɗan sarki, daga tsatsan ka fito. Mai girma shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Dan Sarki Media Team, wannan tafiya da ka ɗauko, ni a mazauna na shugaba na Dan Sarki Media Forum, za mu yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da kai, za mu tafiyar da jam'iyya domin mu ga mun kai ga nasarar jam'iyya.
Ambasada Babangida Amanar ɗan sarki kenan daga jam'iyyar APC. Irin wannan ziyara da an jiyo ta a yankin ƙaramar hukumar Fagge, inda ƙungiyar Gawuna Garo Manufa Ɗaya ta kai wata ziyara ga tsohon shugaban majalisar dokokin Kano Honorable Yusuf Abdullahi Atta. Yayin ziyarar ne kuma coordinator wannan ƙungiya Umar A. Baba ya gabatar da wasu jawabai.
Idan aka ce jam'iyyar APC ba a isa a ambace ta ba sai an sa da sunanka, amma yanayi ya zo ranka ya daɗe, a jam'iyya mun tsinci kanmu a yanayi mara daɗi. Wannan da ba dan zaton da muke wa mutane irin ku ba, da ranka ya daɗe wallahi da ba za ga mun fito gwagwarmayar nan ba, sai dai mu je mu zauna, duk abin da Allah ya yi daidai ne. A wancan lokacin sun hana mu bacci a gidajenmu, mun kulle gidajenmu mun fita, an yi barazanar za a kore mu daga wajajen aikinmu. A baya mun shiga yanayi mara daɗi, amma har yanzu a jam'iyyar APC ba a biya irin wahalar da muka yi ba. To zato da kyakkyawan tunani da kyakkyawan me kuka gina, wani irin shugabanci kuka yi, wannan shine dalilin da ya sa muka ce ba za mu ƙara zama ba. Domin me? Yau idan jam'iyyar APC ta faɗi ko ban samu naira ɗaya a cikin ta ba, ba zan iya zama na a gidana ba. Dole ne mu fito mu zaɓi jam'iyyar APC, mu zaɓi almusa al'umma su zaɓi jam'iyyar APC domin mu samu kwanciyar hankali, domin mu samu mutuntaka waɗanda mu a haifa kun haife mu. Amma kullum duk lokacin da muka zo muku da buƙata ta ya za a taimaki al'umma kuka kallanta ba a matsayin buƙata ta karan kanmu ba. So gwagwarmaya kamar yadda ka sani, duk mutumin da yake cikin ƙungiyar nan kai mahaifinsa ne, kai ubansa ne a gwagwarmaya. To mun taso duk da ƙarancin shekaru namu da ƙarancin gwagwarmaya irin tamu, mun taso mun ce za mu fitar da wani tsari ranka ya daɗe. Tsarin nan shine mun ce za mu je kowace mazaɓa da take faɗin jihar Kano kafin ranar zaɓe, domin a yanzu muna da local government sama da ƙwaya 30 da wani abu ba mu ƙara ba. Za mu fitar da tsarin a kowane akwati muna da buƙatar a ce memban mu ƙwaya ɗaya ya fito da mutum biyar a cikin wannan akwatin. Idan ya sa biyar, ƙungiyar Manufa Ɗaya ta sabo da mai girma deputy gwamna kuma ɗan takarar gwamna ƙuri'a biyar a kowace mazaɓa da muka mallake ta kafin ranar zaɓe.
Kammala jawabin Umar A. Baba ke da wuya sai tsohon shugaban majalisar dokokin Kano Honorable Yusuf Abdullahi Atta ya mayar da jawabinsa kamar haka.
Manufarsu ita ce dai su ba da gudunmawa wurin yadda in Allah ya da jam'iyyar APC a Kano za ta yi nasara, musamman ƙarƙashin jagorancin mai girma ɗan takararmu kuma deputy gwamna Gawuna da kuma mai girma mataimakinsa Murtala Sule Garo. To wannan shine dai babban manufarsu, kuma kamar yadda ka ji wannan tafiya ta muci muna tare da ita, domin duka da ɗan takarar gwamnan da mataimaki aminai ne, muna tare da su tun da daɗewa sosai da sosai, ana faɗuwa ana tashi. Saboda haka burinmu ne mu ga Allah ya ba su nasara a cikin wani al'amari. Kuma na ansa na an shi daga cikin iyayen na zama daga iyaye, kuma insha Allah muna sa rai Allah zai ba da nasara kamar dokaji. Ai ba zai yiwu al'umma ta tare ta taso har gidanka kuma ta zo akan manufar da kake kai kuma sai ka ce baka yarda da su ba. Ai ba a yin haka, musamman akwai ƙanne da 'ya'ya da waɗansu abokan siyasar da muka sani tuntun a cikinsu. To muna sa rai ai Allah zai shiga lamarin, mu ma za mu shiga cikin insha Allah. Gaskiya duk ƙungiyar da muka ga tana kan manufa mai kyau kuma za su tsaya su idan Allah, kamar yadda ka ji na gaya ma, ko me mutum zai ya sa ikhlasi a ciki, in ya sa ikhlasi Allah yana gani, to abin da duk baya zato ma sai Allah ya mishi. Mutum da muka fara siyasa wannan ne yake tafi da mu har zuwa yau.
Tsohon shugaban majalisar dokokin Kano kenan Honorable Yusuf Abdullahi Atta, ko da dai wasu 'yan jam'iyyar na cewa irin waccar nasara tana samuwa ne kaɗai ta hanyar tallafar 'yan jam'iyyar, wanda hakan ta sanya Bello Naira Sharaɗa ya shigo da godiya bisa nasarar da suke ƙara samu a jam'iyyar ta APC tun gabanin fita rumfar zaɓe.
Gawuna mutumin kirki ne, al'umma ku zo ku zaɓi Gawuna. Duk Najeriya babu wata jam'iyya da ta tsaye da mutumin kirki, mutum mai kamala, mutum mai haƙuri irin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Kana ina jam'iyyar NNPP ta zo ta buɗe ofis? A wajen buɗe ofis ɗin na an ga al'ummar da tara wanda ba ma zuwa ta yi gangamin zaɓe ba.
Alhaji, mutanen da muke gani a Sharaɗa da ni da Haidar S Sharaɗa a ofis ɗinmu ya ninka wannan taron na masu kayan gwari.
Ina ofis ɗin naku yake?
Gashi na a Sharaɗa, su ma ba a Sharaɗa ofis ɗin nasu yake ba.
Sharaɗa da yawa wani yanki?
Waye ai duk wanda kaji an ce Bello Naira Sharaɗa ka ce Haidar Sharaɗa, duk Najeriya an san mu a harkar deputy gwamna, a harkar Tinubu, a harkar Muntari. Kai ina mai tabbatar ma Yusuf Babu Wafa abin da yake a jihar Kano, duk jihar Kano babu wanda yake taimakon harkar Gawuna irin Yusuf Babu Wafa, jagorar Gawuna.
Da me za a duba cewar yau gashi Gawuna ya cancanci a zaɓe shi, duba da ana ganin mataimakin gwamna kuma ana cewa safaya ta ne?
Alhamdulillah, Abba, a zaɓi Gawuna saboda Gawuna mutumin kirki ne, Gawuna mutum ne mai mu'amala, Gawuna bai faɗa da kowa. Attajiran Kano, malaman Kano, matan Kano, mazan Kano, yara da manya sun ce Gawuna ake yi. Kuma mai girma Gawuna ba zai zo ya rusa masarautunmu ba. Muna alfahari da sarauta a Kano, jihar Kano.
Ta al'ummar ƙasa da jam'iyyar ta APC ta yi wajen matse su ta ɓangarori da dama.
Yo Alhaji, wannan duniya ce, duk wanda yake zuwa ƙasashen duniya ya san irin yadda duniya take cikin. Mu a Najeriya mu gode wa Allah muna cikin ni'ima. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Abba. Din Najeriya babu wata jam'iyya da tsaye da mutumin kirki irin Gawuna.
Da me da me jam'iyyar ku ta yi wanda ta cika alƙawurkan da ta ɗauka a lokacin neman zaɓe tun 2015 zuwa yanzu?
A jihar Kano Khadimul Islam Ganduje ya zo ya yi gadoji a jihar Kano.
Ya ƙarasa gadoji ko ya yi gadoji?
Gawuna Ganduje ya yi gadojin da tun da Allah ya ƙirƙiri jihar Kano ba a taɓa yin gadoji irin wanda Ganduje ya ba. Ayyukan Khadimul Islam Ganduje idan muka tawassali da su, Gawuna zai zama gwamnan jihar Kano.
Ba wai ga iya Bello Naira Sharaɗa ba, shi ma dai Nasiru Mobu Ƙofar Nasarawa ya shigo da ya ba wa Honorable Kamalu Sarki bisa jajircewarsa wajen kai jam'iyyar ga tudun mun tsira.
Wato Honorable Kamalu Sarki, Allah ya ɗaga darajarsa yau a jihar Kano baki ɗaya. Duk inda kai maganar Honorable Kamalu Sarki yau za a ce ana jin labarinsa. To ba komai ba ne ya jawo abin alkhairi da san kishin jam'iyyar APC a jihar Kano. Irin waɗannan mutanen ake buƙata a
Amma ba yana yi ba ne watakila saboda gabatowar zaɓe, shi ma watakila akwai nashi buƙatar a nan gaba.
To ai ita damun siyasa ana yin ta ne domin al'umma. Shi Honorable Kamalu Sarki ba dan kansa ya fito ba, shi yasa Allah ya dubi zuciyarsa ya haska ta. Duk Kano ko ina yau ana magana Kamalu Sarki. Wato Kamalu Sarki ka ƙara godewa Allah, kuma mutum ne wanda duk abin da za a yi da ka gan shi a guri zaka ga cewa ya fita zakka wajen duk abin da za a yi da tiritiri da al'umma yana kan gaba.
Shugabannin ku na jam'iyyar ta APC su ba wani abu da suke kenan sai wasu daga gefe za su zo su ringa yi?
Ai shi yana cikin tafiya tsindin, ba inda za a yi tafiya babu Kamalu Sarki a jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma ba a Gwale ba, a ko ina a jihar Kano 44 local government ɗin nan an san waye Kamalu Sarki, kuma na dan sarki ne, jikan sarki, shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas, na mama ne, mama mama alkhairi, wato mata ga Abdullahi Abbas mai kyautata wa al'umma, musamman mata da suke cincirin do babu dare babu rana a gurin mama mama alkhairi. Kuma yau ga dan sarki a jihar Kano ko a Najeriya ma maganarsa ake yi. Saboda haka dole mu ƙara godewa Allah. Yanzu wannan taro da za a yi ɗin nan na zuwan Bola Tinubu nan, ka ji sanarwar da mai girma shugaban jam'iyya ike yin ta a nitse, kan wani mutum ya fito da makami. Kuma wannan taro ne ake son a yi shi na jan hankali, na kira al'umma su san cewa jam'iyyar APC tana nan, kuma Bola Tinubu Allah da zai zo ya fita lafiya. Kar a zo da makami gurin taron nan, domin so ake jam'iyyar mu ita ko babu wani abu jam'iyyar mu ta karɓa a gurin jama'a. Fatan mutum da Baba Ganduje ya tsaya tsayin daka akan Bola Tinubu nan, kuma Kano ta karɓa, da izinin Allah, Allah zai ba mu nasara.
Nasiru Mobu Ƙofar Nasarawa kenan ɗan jam'iyyar APC. A dai wannan jam'iyya Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da kira ga jagororin APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na sauya wa jam'iyyar fasali matuƙar dai ana buƙatar kaiwa ga nasara.
Ina kira da ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki, wakilin Dawakin Kudu da Warawa, da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasiru Ibrahim Matage, a matsayinsa da ɗan takarar ɗan majalisar jiha, ya kamata ku ɗaura ɗamara ku tashi a tsaye. Kullum Abdullahi Oyoyo ina cewa a yi gyara a jam'iyya, wasu suna fushi, wasu suna gunaguni. To wannan abin da na zo da shi yanzu ya kamata a matsayin ku na wa'anda kuke so mu ci zaɓe tun daga sama har ƙasa, ya kamata ku sa ido. Wannan Alhaji Mahamuda, Alhaji Bala Kuɗi, wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, a mazaɓar Dawaki, a unguwar Bare Bari, Alhaji Mahamuda, Alhaji Bala Kuɗi, in ne maka addu'a Allah ya ƙara wa Alhajin ka lafiya. Wallahi irin ƙoƙarin da kake yi na shiga lungu da saƙo, ba za mu zuba ido mu ƙyale ka ba. Ya zama dole.
Dole mu kirawo dan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki da shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu Nasiru Ibrahim Matage su zo su kirawo ka su zauna da kai, saboda ba ma so abin da ya faru a zaɓen 2019 yanzu ma ya zo ya sake faruwa a karamar hukumar Dawakin Kudu.
Wai wani ibtila'i ita wannan jam'iyyar taku take fuskanta ne?
Abba, jam'iyyar APC a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ni kadai ne Abdulwahabu Ayuba Oyoyo na san halin da take ciki, kuma ni ne na riƙe duk abubuwa na, amma nan ba da daɗewa ba wallahi Abba zan fito da su kowa ya ji. Alhaji Mahmuda, Alhaji Bala Kuɗi, ina mai tabbatarwa da jam'iyyar APC ta tashi a tsaye ta je ta nemo shi, kamar yadda na kira a kira Rabi Aminu. Yau gashi matsala tsakanin Rabi Aminu da jam'iyyar APC an samu ci gaba, to ya zama dole komai kunna kahin jam'iyyar APC da masu mulkinta wallahi sai an je an nemo Alhaji Mahmuda dan gidan Alhaji Bala Kuɗi wanda yake a karamar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Dawaki, wanda ake masa inkiya da mai hajja, mai hajja, mai hajja, ka taho jam'iyyar APC.
Wani sai ya ce a koda yaushe akan ji ka kana kokawa ga wancan a jawo shi cikin jam'iyya domin ta samu ci gaba. Kenan in dai ba a jawo ko ɗaya daga cikin wanda kake zuwa kana nuna wa jam'iyya ba, akwai matsala zaɓen 2023.
Ka san mun taɓa faɗuwa a kujerar majalisar jiha da mai girma gwamna. Ba na son in gaya duniya halin da APC take ciki. Abba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. APC matuƙar ba ɗau abin da na faɗa ba.
To da yake Abdulwahab Ayuba Oyoyan na batun jam'iyyar ta gyara ne a gabar da muka jiyo ɗan takarar majalisar jiha na wannan yanki Honorable Abba Rabi na Goggo na wasu jawabai yayin wani taron motsa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu.
Da Shamsu da Hassan aikin su kenan, ya za a dinke wane da wane, ba baki ba ne, ba makiya ba ne, daman can masoya ne, ba mu da makiya, ba mu da wasu baki. Duk wanda ita wani wajen ya je i zauna ya huta, ida ya ci gaba da aiki. Da haka yanzu ma sun da bakin aiki kamar yadda kowa yake yi. Kuma an yi maganganu a nan wajen tsakanin barista da mai POS cewa duk wanda Allah ya ba nasara mu a wajen mu mijin iya ne. Ba tun yanzu muka faɗa wajen ba, cikin wannan jam'iyyar muke yi. Ko waye dan takara ko ba ne ba ne, tun kafin Allah ya ban takara muke faɗa mu jam'iyyar za mu ba za kuma mu antifati ba. Dan haka duk wannan magana da ake maimaita ta ake yi, kuma da barista da mai POS abu ɗaya ne yayi su. Dan haka idan abu ɗaya ya zo tabbatar da guda ɗaya a cikin su, za mu haƙura mu bi shi masa fatan alkhairi kuma kowaye. Da wannan nake cewa kar mu zo mu raba kawunan mu kan irin wannan maganar, kuma Allah ba mu nasara kan abin da muke nema. Akwai abin da yake faruwa yanzu a jihar Kano, ba kuma a Dawakin Kudu ga baki ɗaya ba, wanda kusan matsala ce ta mata, wanda kuma a cikin Dawakin Kudu mu ma yana faruwa da mu. Magana da ake ta siyar rijista a zo cikin gida mata ne suka fi, shi yasa nake cewa ta ba kan mata. Ana zuwa ba da 2000 3000 a karɓi rijistar mace, a ɗauki namba ta koya photocopy. To fa me sai da wannan rijistar sanin cewa ba fa kuɗi aka bata aka karɓi rijistar ta ba, an bata kuɗi an karɓar mutuncinta. Me mutuncinta ba ta bai da zaɓe da wannan rijistar da aka karɓar mata ba. Har abada rijistar ta gama mutuwa, sai bayan shekara 4 Allah ya kai mu kin zo kin ƙara yin sabuwar rijista sannan ta amfani. Dan haka muna kira da maza da matan mu gabaki ɗaya, irin wannan abin da yake faruwa hukuma ta ba da dama, musamman hukumar INEC, wannan abin ya talaka kanta. Duk mutumin da aka samu yana irin wannan abun to mu faɗa ɗauki mataki.
Dan takarar majalisar jiha na karamar hukumar Dawakin Kudu kenan Honorable Abba Rabi na Gogo a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Wala Allah kuma irin wancan motsi ne ya sanya Ɗahir Bello Abubakar DBK ke shelanta don gwarar da shahadarsa ta jam'iyyar APC tare da kome cikin jam'iyyar NNPP.
Ni a matsayina na shugaban ƙungiyar KAI, Civil Awareness and Youth Empowerment Initiative ta Ranabun Kura Kibiya, sannan tsohon sakataren jam'iyyar Bahar Osinbajo ta 2015, sannan tsohon sakatare na Bahar Organization tun ta wancan lokacin, sannan sakataren akwati ne a halin yanzu na jam'iyyar APC. Na zo in barranta kaina da jam'iyyar APC, na batta da ni da duk waɗannan mutanen da na faɗa na wannan kungiyoyi da nake jagoranta.
Ko me ya zafi haka ko ka tattara kayan ku ka bar jam'iyyar taku?
Babu wani abu da zaka zo ka tsinta a ranar wanda za a ce ɗan siyasa ya mora ko kuma ana kyautatawa. Wasu mutane ne suka sha gaban gwamnati suke yin abin da suke so.
Yanzu ina kuka nufa kenan?
Lillahi wa rasulihi, mu ba za mu manta da irin gudunmuwar da Right Honorable Kabir Lalsan Rarin ya ba mu ba na nabin Kure Kibiya. Sannan ga sabon dan majalisar mu, wancan ana wake dan wuri, to mu wannan shinkafa ce wita yar buhu, daga buhun sai tukunya, domin mu mun tabbatar cewa daga Kabiru sai wannan yaro malami babu irin gudunmuwar da ba su ba rana ba.
Amma ya zaka kuma da wancan jagorancin da adawa ka zo kana yaba, musamman ma shi shugaban karamar hukumar da shi wannan dan majalisa naku da yake kai a yanzu?
Kyakkyawar zato muke yi a tunanin mu cewar abubuwa ne za a yi su wanda za su taka rawar da al'umma za su yaba, sai muka ga cewar da bankwalo ake kiɗan girbi ne, babu wani abu da suke yi illa kansu da 'ya'yansu. Dalilin da isa kenan muka gane cewa ba al'umma suke ba, ba kuma karamar hukumar nan suke ba, ba kuma rabin Kure Kibiya suke ba. Shi yasa muka barranta kan muka fice muka koma jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi.
Dahiru Bello Abubakar kenan, sabon ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rano. NNPP da muka jiyo maji sigan jingau na mamakin wasu kalamai da suka fito daga bakin Shamsu Kura wakilin talaka, wanda mijin ke cewa kada fa wannan kalma ta 'yan Hausa ta gifta Wato dai zamowa ciki mai manta kyautar jiya.
Na yi kuka, na yi bakin ciki jin irin abubuwan da suke fita ta bakin ɗan uwana kuma abokina Shamsu Kura, wanda ake kira da wakilin talakawa. In kai haka to ka zama wakilin cikin ka. Ni dai Shamsu Kura, lokacin da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya kira home ya ɗauki kayan abinci niki-niki a gidansa ne a Haya Gusau da daddare, ba zan manta ba, da ni da irin sa Alhaji na Goda, bai kamata a ce yau kai da kai ma ka karɓi wannan kaya kuma a ji ka bullato wani ɓangare kana faɗin maganganu. A madadin mu mu 'yan Kwankwasiya muna ba ku haƙuri, kuma ku sani cewar wannan abin da yi 'yan Kwankwasiya ba su suka taɓa ku ba, kuma babu ruwan 'yan Kwankwasiya a cikin wannan balagar, domin su 'yan Kwankwasiya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba shine abokin hamayyar mu ko abokin jayayya da mu a siyasa ba, domin da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da jam'iyyarsa da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da jam'iyyarsa, duka jam'iyyar APC ce ta musu laifi, su muke buƙatar mu kayar da su.
Dama Shamsu Kura dan Kwankwasiya ne?
Shamsu Kura ya ce dan PDP ne, kuma Shamsu Kura yana ganin kamar dan jam'iyyar NNPP ne, ko kuma ma'ana dai ba ma a san inda yake ba a
Zargin da ake na cewa Kwankwaso ya ajiye su a jam'iyyar PDP domin su yi mai aiki ta tabbata kenan.
Wannan kai ka jiyo. Ni dai abin da nake kira da su, tun da a baya an san shi a Kwankwasiya kuma yanzu ma yana siffantuwa da yan Kwankwasiya, mu wannan magana da i ba da yawun ba kuma ba mu ji daɗin ta ba. Tun da ka ci, ya kamata idan za ka rigima to ka ɗauko duka abubuwan alheran da aka yi maka ka dawo musu da kayan su, sannan ka ba da haƙuri.
Amma fa a siyasa an ce ba a masoyi na dindindin kuma ba a maki na dindindin. Ana samun irin wannan waje-waje, me kuma za ku tara akan shi Shamsu Kura?
Ya zama masoyi ko ya zama maki, ni ba wannan ce ta kawo ni ba. Abin da nake magana a kai shine duk sanda dan adam ya maka alkhairi, hal jazaul isan illa al isan, kuma wanda ya maka alheri in ba za ka gode masa ba to kamata ya ka ja bakin ka shiru.
Muje sai ganjin gau kenan daga jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da tun ajiya aka jiyo tana buƙatar zurfafa bincike dangane da zargin da ta yi wa gwamnatin Kano na ƙoƙarin amfani da wasu motocin hukumar tattara haraji wajen yaƙin neman zaɓen Abba Abdullahi Umar Ganduje, wato dai ɗan takarar majalisar tarayya na yankin ƙananan hukumin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado. Jim kaɗan dai bayan fitar da waccan sanarwa, hukumar tattara harajin ta Kano ta musanta wancan zargi ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Amma duk da haka Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya ce yana da abun faɗa kan wannan dambarwa.
Wannan abun ba abun jam'iyya ba ne ko abun gwamnati. Can a baya ana zargin ka akan maganar dala kana sa aljihu, wanda zargi ne har yanzu ba a samu hukunci ba. Yanzu kuma ana zargin ɗanka ya ɗauki kayan gwamnati wanda aka siya da kuɗin al'ummar jihar Kano ya mayar nasa. Ya ilahi, wani irin tsari ne irin wannan? Saboda haka a nan mai girma gwamna ya zama wajibi ka magantu a matsayinka na uba, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na wanda kai ka yafi wannan yaro, na tabbatarwa da abun nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kai hukunci idan cewa wannan abun gaskiya ne an yi ba da sanin ka ba, domin darajarka da ta 'ya'yanka ta tsira. In kuma kai shiru, to al'ummar jihar Kano su kuma hukunci nasu ne, domin ba za su ɗauki ƙuri'a su sa inda ake ɗaukar kuɗi na al'umma ana mai da su haƙurin iyali ba. Saboda haka yin shirinka ko wani ya ce ka yi shiru, abin nan ba jam'iyyar APC zai cuta ba ko zai wulaƙanta kai, zai wa illa. Saboda haka ya kamata ka fito karara ka yi ƙoƙari ka wuna kai mahaifi ne akan wannan zargi da wannan jam'iyya ta yi, na tabbatar da abin nan ƙarya ne. Domin idan wannan ya faru ita tabbata, mai girma gwamna, mutum jam'iyyar ya zube. Amma in kai bincika a matsayin ka na shugaba kaga abin da ya tabbata, to kana da iko, ba lallai ba ne an yi abu da sanin ka, domin dan adam ne kai, ya kamata a yi maka uzuri. Sai kai hukunci. Na farko, shi yaron ka ja man layi cewa duniya ta san ka masa hukunci. Na biyu, shi shugaban ma'aikatar da ya ba da wannan a kore shi. Jama'a za su yi maka adalci, amma a bari a yi shiru, domin gashi nan ita jam'iyyar NPP tana tawatsawa da chassis number na motocin da lambobinsu da wanda isiya da inda aka kai su. Abin takaici ma jami'a ta al'ummar jihar Kano wannan aka kai ma'aikatan gun ne suke ɗauka a bidiyo suke yi, saboda su ba cikin nutsuwa suke ba.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawa, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.